Babu wani hadisi wanda annabi ya fito ƙarara ya bayyana sunan mahaifin da ya haife shi Abdullahi ya ce yana wuta, ba wannan hadisin. Babu wani hadisi ƙarara wanda manzon Allah ya fito ya bayyana sunan mahaifiyarsa na Aminatu da ta haife shi ya ce tana wuta, ba wannan hadisin. Duk abin da wani zai kafa maka hujja da shi abu ne yana da ihtimali, yana iya ɗaukan ma'ana kaza, yana iya ɗaukan ma'anawa kaza. To don Allah wanne ne yafi zama aslamu? In zo kawai kai tsaye in ce muku kawai baban annabi da mama annabi suna wuta in koma gefe. Za ka ga wasu yadda suke tattauna matsalar, na rantsi da Allah babu ladabi babu girmama. Ku duba ku gani, ɗan fim ne fa baban shi ya rasu, amma lokacin da ya rasu ya fahimci cewa ba a musulunci ya rasu ba, da wasu suka zo suka goranta mai, sai da nuna wa duniya ya ji zafi, dan mai aka goranta mai cewa baban shi ya mutu a wanda ba musulmi ba. Yanzu Annabi Ibrahim daga cikin abin da zai faɗa gobe alkiyama zai ce wa ghafir li abi innahu kana, sai ya ce wala tukhzini yawma yub'asu. Allah kakka kunyata ranar da zaka tayar da kowa da kowa. Idan da kenan zai tabbata haka ne, ai sai da Allah ya ce masa yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Kenan da zai tabbata cewa kuma Allah ya faɗa mana yawma la yukhzillahu an-nabiyya wallazina amanu, rana ce da Allah ba zai kunyata manzan Allah ba da wanda suka yi imani tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Muƙaddara yanzu dan Allah da a ce annabi yana duniya yana da rai, duk wanda ya zo gaban annabi, matsalar da annabi ya je kabarin mahaifiyarsa ta sa shi kuka, da a ce annabi yana da rai mu zo muna maimaita masa wannan matsalar, matsala ce da za ta daɗaɗa wa annabi rai ko cikin matsala za ta saka shi. Da yau ku duba ku gani, matsalar da annabi ya je kabari yi mata kuka ita ce matsalar da wasu suka ɗauko suke faɗatta ko ladabi babu. Saboda haka ɗalibai ina masu shawara kar su shagaltu da wannan matsala, kar su shagaltu da ita. Kuma mun faɗa mu matsayarmu da ra'ayinmu da fahimtarmu shine abin da mafi yawancin magabata suke. Na rantsi da Allah, duk cikin sahabban da annabi ya zauna da su suka bar duniya suka koma ga Allah, wannan su ne salaf ɗin farko da ake fara gane addini na su. Babu inda wani sahabi ya fito ƙararren lafazi da lafazi ya ce baban annabi da mama annabi suna wuta. In akwai wannan sahabin a matsayin su ne magabata na farko, da Allah ya faɗa mana sunan sahabin. Babu. So da yawa daga cikin malamai sun tafi cewa akan iyayen manzon Allah suna cikin ahlul fatara. Shi yasa hadisin da suke kafa hujja da shi cewa manzon Allah ya je kabarin mahaifiyarsa ya nemi ya kai mata ziyara, Allah ya ba shi dama ya je, amma lokacin da ya ji ya nemi ya yi mata addu'a, Allah ya hana annabi ya mata addu'a, sai manzon Allah ya kuka. Daga nan sai suka gina cewa to tunda an nemi ya yi addu'a Allah bai ba da dama ma, to matsayinta kaza tana wuta. Bai nuna haka, dan shi annabin bai faɗa ba, kai ka fahimci haka. Malamai akwai wanda suka ce dalilin da yasa akwai wata matsala ne wacce take da alaka da gaibu wanda annabi yake so ya sani, Allah ya rufe mai hana shi sani. Shine dalilin kuma da yasa aka ce kada yayi, shine akwai mutanen da sun mutu kafin Allah ya aiko shi. Idan annabi ya je kabarin mahaifiyarsa ya fara yin addu'a, to an buɗe ƙofa, duk wanda ya mutu yana cikin ahalul fatara za a koma ana neman musuwa. To sai Allah ya hana manzan Allah, ba wai dan mamar annabi Allah ya riga ya bayyana hukuncin ta ƙarar cewa ai wuta bace. Wannan matsalar matsala ce da musamman ɗalibai masu tasowa, idan ba kun komo ma yanzu ba karatu ba ne ya gitto ta kanta muka tsaya muke, to in ba lalura ba ta gitta na sai ka yi bayani, to ka kauce mata. Sannan in ya zama dole sai ka tattauna ta, ka tattauna ta da ladabi da mutuntawa. Allah ka ji kan Dr. Ahmad Bamba, kun san ya karantar da duk waɗannan littattafan ko? Wani littafi ne ya rasu na ƙarshe yana karantarwa? Ya karanta Muwatta, Sunanud Darimi. Wallahi in ya zo kan hadisin inna abi wa abaka, kawai karanta shi ke ko fassara bai sai tsallake kawai.
Saboda abin yana da alaƙa da mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun faɗa, mun ce Allah ya faɗa, ya ce wa qul li ibadi yaqulu allati hiya ahsan. A faɗa wa bayina tsakanin su in da su yi magana, su faɗi magana da take ita ce mafi kyau. Kana ganin imu imu ne ya cancanta in za mu yi magana mu faɗi maganar da take mafi kyau, amma in abu ya shafi Annabi bai cancanta mu nemo magana mafi kyau ba? Wala wani sai kaga yana bayani kamar ma daɗi yake ji, shi ba ruwansa, shi ga hadisi ya tabbata kawai sai ya tura su wuta, sai ya dawo gefe sai ya tsaya. Da haka ina ba ɗalibai shawara, hadisi ya inganta daban, wajhu dilala mai hadisi yake nunawa kuma daban. Don mun yadda da hadisi yadda Annabi ya faɗe shi yana nan, amma inda mahallin shahid yake, wani uban ake magana? Wanda aka tsayar masa da hujja ya ƙi karɓa, ko wanda Allah ya tabbatar da cewa ayoyi da yawa wa ma kunna mu'azzibina hatta to wani annabi aka aiko mai da ya cancanci azaba ko kuwa? Faqalu rabbana laula walau anna ahlaknahum bi'adabin min qablihi laqalu laula arsalta ilaina rasulan fanattabi'a ayatika min qabli an nazilla. Kaga duka ayoyi suna nan, litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika. Gashi nan dan kai gargaɗi ga mutanen da ba wani mai wa'azi da ya zo musu. Saboda haka mu wanda yake biye da mu ya san mu, ya san matsayin mu, yawa ya kuma san matsayin makarantar mu. Wannan hadisin ba mu ɗauke shi akan zahiri ba cewa ya ɗabbaƙu akan baban Annabi. In ma ya ɗabbaƙu akan baban Annabi, to ɗabbaƙa shi akan babansa wanda Ƙur'ani ya tabbatar ya ce yana wuta, shine Abu Lahab. Ga aya nan Ƙur'ani, Allah ya tsine mai, ya ce tabbat yada Abi Lahabin. To mun tsaya nan. Wanda kuma ya ƙaryata wannan ya ce Allah ya zagi baban Annabi saboda yana da alaƙa da shi, to yanzu kuma kai da Allah ne, ku je can ku ƙarata, kuma za ku haɗu da shi. Amma tun da Allah ya tabbatar da wannan ɗan wuta ne, to mun tabbatar. Ko ba shikenan ba? Shikenan kawai.
Sau nawa kuka ga wannan matsala ni bana tattauna akan ta? Na daɗe yana kaucewa, amma abin ya fito fili, ana ƙaryata manzo Allah, ana cin mutuncinsa, ana nuna bai da tausayi, ana nuna bai san me yake yi ba. Su suka sani. Don me dai ce iyayensa suna wuta? To bari mu zo in sakaci. Munafukan ahli suna da dibgaggunsu, su ne ma sharrin, su ne ma abun mamakin, su ne ma abun haushin. In ban da lalacecce rudadden ahli sunna, me ya haɗa ka da aƙidan sufaye? Me ya haɗa ka da aƙidan yan shi'a? In ban da lalacecce wofi, aƙida ne ba ta yan shi'a, aƙida ce ta sufaye. Su suka fara ƙaryata wannan hadisan daga kan Imamu Suyuti. Imamu Suyuti sufi ne, shi ya fara shekara ta 900 ana musulunci. Bayan shi ba wanda ya taɓa wannan magana, ba wanda ya taɓa musanta wannan hadisai. Kowa ya zo sai karanta ya fassara su yadda suke a wuce. Ba ma musulmi mai musantawa, tunda Annabi ana masa wahayi, shi ya zo da Annabi kuma iyayensa ne. Kai naka wanne, ni na a wanne? Yau manzo Allah ce duk duniya ne suna wuta, akwai wani da zai ce ba sa wuta? Yau manzo Allah ce duk duniya suna aljanna, ko da zai ba su aljanna? Mu me nama ciki? Muna da wuta, muna da aljanna? Mun yi sama kai wani wuta? Mun yi sama kai wani aljanna? Ta ma kai lalacecce ɗirgaggen wanda bai san sunna ba, ka biya musu kana ƙaryata annabinka, kana ƙaryata manzonka dan ka gamsar da su saboda kun yi maja. Kar ka ɓata musu rai, kar su zage ka. To mun kun daɗe ba ku zage mu ba, wallahi kun daɗe kun makara. Waka je ahli sunna rubebbe yana kame kame, yana ahlul fatara, ahlul fatara. Wato manzo Allah bai san ahlul fatara ba ko? Yace Amrul Hayy, ga hadisi ne a cikin Buhari, ya ce Amrul Hayy, manzo Allah ce na gan shi yana jan hanjinsa a cikin wuta, kuma a cikin ahlul fataran ya zo. To aka ya je wuta. Me yasa ya je wuta? Saboda bautan gunki. A lokacin akwai annabi, addinin Annabi Ibrahim, akwai addinin Annabi Ismail, dole ka yi shi ko ka yi bautan gunki. Ɗayan biyu ne, ko ka yi bautan gunki ko ka yi addinin Annabi Ibrahim wanda ba bautan gunki a cikinsa. Shi yasa lokacin suna aikin haji, suna umura, suna zakka, har sallah suna yi, har bakace suna yi. Sai sa bayan Abu Umar ya musulunta, ya ce ya Rasulallah, na yi bakace lokacin jahiliya cewa zan yi itikafi a ɗakin Ka'aba, in cika ko in cika? Maza ce ka cika. Hadisi na ingantacce ya nuna zamanin jahiliya ma ana mai ana bakace, suna azumi, suna sallah, suna haji, suna zakka, suna kasama, suna ajiye gemu. Ko gane ba ne? Wa zo musu da wannan?
Nabi Ismail kafin manzo Allah ya zo. A lokacin duk wanda bai yi wannan addini ba dan wuta ne. Ka kawo mana inda aka ce iyayen manzo Allah sun yi wannan addinin. Ai sun riska, kawo mana gurin. Ko hadisi mai rauni da manzo Allah ya faɗa ce sun yi addini, kawo mana. Kai rubebben Ahlus sunna lalacecce, mara zuciya, wanda dibigegge bai san inda ya sa gaba ba. Ka zo ka ɗauki aqidan yan biɗa. Wallahi tallahi, dukkan Ahlus sunna na duniya sun yi tifaki da wannan hadisi cewa ingantacce ne, kuma iyayen manzo Allah wuta suke tunda ya faɗa. Duk malaman Saudiya yanzu abin da suke tafi kenan. Duk malaman Saudiya duka su, irin su Bin Baz, Usaimin, Fauza, dukkan su ba da ya taɓa musanta hadisan, don Ahlus sunna baya musanta hadisi don ra'ayin wani ko ra'ayin kansa, baya musanta.